Wannan za mu haɗa ku da shirinmu na farko, inda za mu haɗa ku da tattauna da fashin baƙi wanda Abubakar Misbahu ke gabatarwa tare da babban baƙonsa. Bari mu kira shi don shigowa cikin wannan shirin. Abubakar Misbahu, gare ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da safiya.
Barka da safiya.
An tashi lafiya.
Musbahu, ya yau?
Lafiya lau.
Yau me kake tafa mana da shi?
A tsarabar da na zo da shi, zan tattauna da babban bako na, Honorable Aminu Isa. Honorable Aminu Isa ya ƙware wajen harkar siyasa da tsaro. Ya kuma san harkoki irin na al'ummomi, musamman a nan Najeriya. Kuma shi shugaba ne na matasa na 'yan Zamfara mazauna Abuja. To shi ne za mu tattauna da shi bisa ga lamuran harkokin tsaro da kuma harkokin matasa, zuwan su a wasu garuruwa da ba nasu ba.
Na'am. Kaman fita kenan, Cirani kenan koko?
Kaman fita. Cirani kenan.
Na'am.
Kaga kamar shi ya taho daga Abuja ne.
Na'am.
Kuma yana wakiltar 'yan Zamfara mazauna Abuja matasa a siyasance.
Na'am. Na'am.
To shi ne za mu ji menene dalilin ma da suke wuce kurciya zuwa Abuja. So me ke kawo su, sannan menene muhimmancin zaman su, wace gudunmuwa suke ba ita babban birni Abuja ta Najeriya, kuma a siyasance ya ake suna siyasa ta national, wato ta tarayya, kuma su je su ta jiha.
Na'am.
So wa'annan abubuwan ne za mu tattauna da Aminu Lawal.
To, muna ma baƙonka barka da shigo.
Bari mu ƙyale ka tare da babban baƙonka, inda za ku tattauna akan wannan batu da ka mana bayani. Gare ku, mun bar ku lafiya.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin tattauna da fashin baki. Shirin tattauna da fashin baki shiri ne da ke tattauna da al'ummomi musamman kan harkokin siyasa, tsaro da al'amuran yau da kullum. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna tare da babban bako a cikin wannan shiri wanda ake kira da Honorable Aminu Isa, wanda shine shugaban matasan Zamfara mazauna Abuja a nan Najeriya. Malam Aminu, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da ya yau, ya gida?
Lafiya lau, ya harkokin siyasa?
Alhamdulillah, muna nan muna ta fafata.
To, Malam Aminu, al'amura da za mu tattauna da su a cikin wannan shiri, maudu'in shi ne harkokin tsaro, musamman kan al'amuran yau da kullum a mahukunta, musamman gwamnoni da kuma wasu majiɓanta, wato hukumomi na Najeriya. Musamman al'amuran da za mu tattauna da shi akan harkokin tsaro. Malam Aminu, kwana-kwanan nan ne, ko kuma in ce jiya kenan, a gwamnan Zamfara da kuma mai girma gwamna Dikko Radda na jihar Katsina suka dawo daga ƙasar Amerika, wato wajen gudanar da samar da hanyoyi na tsaro da kuma harkokin dabaru na yadda za a cimma 'yan ta'adda. A wasu al'ummomi da dama na Najeriya suna ganin cewa a yaya za su tafi a Amerika domin samun harkar tsaro, suna zargin kamar kada a samu akasi akan wannan lamarin. Ya kake ganin wannan batu da al'ummomi ke yi, musamman kan wannan ƙoƙari da gwamnoni da ke yi da kuma shi shugaban ƙasar Najeriya wajen daƙile harkokin tsaro a Najeriya?
Gaskiya ne. So alhamdulillah, gaskiya muna yaba ma wa'annan gwamnonin ga guda biyu, gaskiya bakin gwargwado muna yaba musu irin ƙoƙarin da suke yi. Saboda wa'annan gwamnoni guda biyu, abin da ya sa na ce ma muna yaba musu, saboda suna yin abu da gaske kuma suna yi bakin ƙoƙarinsu. Duk wanda a jihar nan da Katsina da Zamfara ya san su ne yanzu cikin tashin hankali ma. Saboda in ka duba kai har da Sokoto ma, Birnin Kebbi su Allah ya sauƙaƙe musu wannan lalura, amma da Katsina da Zamfara da Sokoto, to wajen nan biyu ba daɗi. So hanyoyin nan duk inda ka bi Wallahi sai dai a ce Allah kai ka lafiya kawai in za ka yi tafiya.
To batun samar da hanyoyin dabaru na tsaro da kuma wato yunƙuri na samar da su kayan aikin tsaro da suka fita nema a Amerika. Kana ganin wannan abu zai haifar ma ɗa mai ido?
Eh, gaskiya haka ne, alhamdulillah mutane suna ta cece kuce game da wannan magana. Ya aka yi suka hita American wajen neman wani abu, menene suka je yi kaza kaza. To su kuma har ga Allah na sanya da kansu Allah ya haɗa kansu suna bakin ƙoƙarinsu saboda su taimaki jama'iyyarsu, jama'ansu gaba ɗaya. So amma mutane ka san Allah da yake iya mutum. Mutum ba zai iya mutum ba sai Allah. Yanzu
Kana ganin kaman akwai lauje cikin naɗi ga al'amuran jama'a da suke cece-kuce na wasu abubuwa da ake yi don su?
Eh to ka san mutane abun da bai gano ka ba. Mutum yana bakin ƙoƙarin shi maimakon ka yaba mai kai mai addu'a. To ba a samun irin wa'annan mutane masu yin addu'a ɗai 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 ne wa'anda suka san mu da a tare da su mu mun san ƙoƙarin da suke, ko ba haka ba. Amma wasu suna nan suna ta kushewa, suna ta gardardami, ana ta cece kuce, ya za a yi a ce American za a je a nemo yadda za a yi a yi tsaro a Zamfara. Ya za a yi American za a je a nemo yadda za a yi tsaro a Katsina. Yanzu shi wannan na Katsina da ya je ai akwai dubarun da ya yi shi ma yanzu. Wanda shi ma wannan matakin da ya ɗauka shi ne shi ma Dauda Lawan yake so ya ɗauka da yadda Allah. Akwai motoci masu sulke wa'anda ya je. Ni gare shi kawai na fara ganin irin wa'annan motoci. To ba mamaki irin yadda ya yi ma Katsina ya sau wa'annan motocin sulke ɗin, shi ma gwamnan Zamfara shi ne ya je ya nemo. Tunda shi ma ai daga can aka yi mai odar su. So amma mutane suna nan sun haɗa kai ana ta maganganu kala kala, wanga ya ce kaza, wanga ya ce me za a yi, ya za a yi a ce sai an je American a je an nemo abun yadda za a yi a yi tsaro. To nan muna da wani abun da za a ai dole su haɗa kansu su je su nemo.
To a matsayinka na shugaban matasa na jam'iyyar APC tsakanin mazauna Zamfara a zaman Abuja, a wani hangen nesa za ka yi musamman kan haɗin gwiwa da aka samu tsakanin wa'annan jihohi Kaduna, Katsina, Sokoto, Zamfara da sauran wasu jihohi wanda ke maƙwabtaka da su?
Alhamdulillah gaskiya ni na ji daɗin wannan haɗin kai da suka samu tsakaninsu. Saboda duk abun da babu haɗin kai to akwai matsala. A yanzu ma da haɗin kai gashi ana samun wasu suna cin dugadugansu. Ai akwai haɗin kai, haɗin kai ya ƙawatar da komai. Kuma alhamdulillah haɗin kai kuma insha Allahu ya yi amfani. Saboda irin ta'addancin da ake yi yanzu da a Zamfara, yanzu bakin gwalgwado an daƙale wannan. Alhamdulillah an komi ya fara yin settle. Wasu ma 'yan gudun hijira ma sun fara komawa da kansu. Wallahi ba ka wadda ba da za ka isko su nan kace-kace, ka isko su nan kai kanka in ka je wallahi sai ka abun ya baka tausayi ga rayuwa. In dai kana da imani dole ka tausaya ma jama'a. So mutane sun shiga wani hali.
To a jam'iyyar APC an san cewa jam'iyya ce wadda ke cin mulki ko kuma wadda ke karagar mulki musamman a tarayyar Najeriya. Akwai yunƙuri na ganin cewa su 'yan ta'adda an daƙile harkokin tsaro a kowane sansani na jihohin Najeriya. Amma har yanzu abubuwan yi ake yaƙi ci yaƙi cinyewa. Menene mahangarka akan harkokin tsaro, sannan menene mafita akan al'amuran harkar tsaro?
Eh to ni abun da a hange na ya kamata a ce duk abun da gwamnoni na state za su yi su tsaya su haɗa kai da shugaban ƙasa. Ya zamanto duk abun da za su yi su ya zamanto a haɗa kai da shi gaba ɗaya a samu Allah ya kai mana ƙarshen wanga lalura. Ni hange na kenan abun da ya dace kenan na gani.
Kamar wane haɗin kai kenan?
Haɗin kai na wanda duk abun da za su yi ya zamanto a ce shugaban ƙasa ya samu su hannu a kai da sanin shi da yardar shi aka yi a taro a haɗa kai a rufa ma juna asiri. Ya zamanto duk a yi komi a wanka a sa harkar siyasa, wanga PDP ya kai, wanga APC ya kai, a rufe wannan a tsaya a yi ma jama'a abun da zai ci masu gaba. Ni Har gani na kenan ya dace haka.
To da yawan matasa na wa'annan jihohi suke ba da gudunmuwa da gudunmuwarsu da ƙarfinsu da jinanensu da kuma dukiyarsu. Amma kana wakiltar wato mazauna Zamfara wanda ke Abuja. A wane yunƙuri wannan ƙungiya ko kuma wato jigo da kake riƙo suka ba da gudunmuwarsu a kan wa'annan jihohi da ke yankin Zamfara?
To gaskiya bakin gwargwado mu dai kam har yanzu a waiwaye mu a ce mana ga wani gudunmuwa, gaskiya ban gani ba a ƙasa. Amma muna ba da gudunmuwa da addu'a da ƙarhinmu da kuma a siyasance ba mu yadda a soki gwamnanmu ba.
Me yasa?
Gaskiya. Saboda me? Saboda ai duk abin da kake yi ka tsaya ka dibi gaba ba ka hangi baya ba shine. Mu muna kallon gaba ne ba baya ba.
Kamar wane irin hange?
Eh, hangen da muke yi muna tunanin gaba in Allah ya sa ya kai matakin a neme mu, za a neme mu. In Allah ya sa muna da rabo gare shi za a ba mu. In ba mu da rabo gare shi, Allah ya sa ba mu da rabo gare shi, duk a gama ta ya zamanto ba shi ba arzikin mu wajen ba wajen shi yake ba. Arzikin daga Allah ne, baka san inda abun zai faɗo ma ba.
To wace gudunmuwa kuke ba da a nan ƙwaryar birnin Abuja?
Eh, gudunmuwar da muke badawa nan Abuja tana da yawa. Saboda muna ba da gudunmuwa duk inda aka kira mu a harkar siyasa, da ɗan APC da ɗan PDP, ya kamata a haɗu a haɗa jam guda a je a siyasance saboda ci gaban wajenmu. Ba wai don komai ba, saboda ci gaban wajenmu.
To akwai wani alfana da kuka kafa na ganin cewa kun yunƙura kun haɗa kai na a samar da ci gaba a yankin ku?
Eh to, bakin gwargwado gaskiya muna yin meeting. Muna yi namu na state, muna yin kuma na nan. Saboda in mun zo nan ne ka ga yanzu shushana kake yi, yankan farce kake yi, menene kake yi, duk wanda muka san yana cikin ƙungiya bai yiwuwa mu ga an walakanta shi wani wuri wanda ba mu ɗauki mataki ba a nan Abuja. Da ƙarhinmu muke, muna haɗa kai, muna haɗa 'yan kuɗaɗenmu wanda ba mu yadda ba ka ci ma ɗan state ɗinmu mutunci, ko wani haɗari yana faruwa muna iya ɗaukar nauyin mutum mu biya kuɗi a kai shi har gida, ko wani mutuwa muna iya ɗaukar nauyin mutum, duk mu muke wannan, ba wani wanda yake mana. Saboda haɗin kan da muke da shi nan shine muka haɗa kanmu, duk abin da ya zo mana nan wurin muna runguma ta hannu biyu mu ɗauki mataki a kai. Insha Allah.
To matasa da dama sukan shiga cikin halayya musamman na shaye-shaye da kuma zaman banza. Ya kuke fama da matasa da ke nan cikin garin Abuja waɗanda ke zama a nan?
Eh, gaskiya muna bakin ƙoƙarinmu. Saboda kaga yanzu dai matashi wanda ya hito daga state ɗinmu, ni dai a ƙungiyata, wanda ya hito daga state ɗinmu, irin askin basgan nan in muka ga kana yi za mu ɗauki mataki a kanka. Kuma in muka ga kana shaye-shaye kana neman ka haukace ka zama ɗan iska, za mu ɗaure ka dam mu sa ka bayan boot mu tura ka gida. Can a kai ma iyayenka. Wannan ni ina na shayi ban san iyaka ba wannan.
Malam Aminu Isa kenan kuka saurara da tattaunawa da fashin baƙi da muka yi a wannan zaure na wannan lokaci. Malam Aminu, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
To masu kallon mu, ana gwada mana lokaci yayi halinsa, ga kuma muna ta bayani tare da babban baƙonmu a wannan zaure na tattaunawa da fashin baƙi. Masu kallon mu, a madadin baƙonmu Malam Aminu Isa da ya muka tattauna da shi da kuma ni Musbahu Abubakar da na shirya na gabatar nake cewa za mu juya akalanmu ya zuwa shirin Barka da Safiya da Aisha da kuma Salisu Gadas. A sha kallo lafiya.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan kun ilimantu da wannan tattaunawa da fashin baki wannan shi Musbahu.
Gaskiya Misbahu kun yi ƙoƙari tare da babban baƙonka.
Kin yi ƙoƙari yayi baƙonka.
Kin san gwani ne kan harkokin siyasa musamman matasa. To akwai abubuwa musamman yadda matasa ke tasowa.
Haka yake.
Kin ga dai matashi zai taso bai da rajista ta ƙuri'a ta inda yake. Sannan kuma a mazaɓar shi ana jiran sa idan zaɓe ya faɗowa suke.
Wato faɗowa kawai suke kai tsaye a cikin abun babu ilimin shi.
To shi ne muke jin dalili da kuma irin yadda harkokin tsaro
Aisha, da alama kamar shi bakon nashi ya san kan lamarin.
Ai gama Wannan bayanin ina ganin 'yan ƙasa kowa zai san yadda ya kamata, hakkin da ya kamata ka bi da kuma iya abubuwan da ya kamata ka bi.
Gaskiya ne.
Duk.